Malam sun shirya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To, alhamdulillah, yau Allah ya kawo mu 11 ga watan Ramadan, shekara 1444 bayan hijirar manzon Allah alaihi salatu wassalam, ranar da ke daidai da 2 ga watan April, shekara 2023, shekara ta miladiya. To, tafaddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا. إن الله يعلم ما تفعلون.
To, kafin mu fara tafsir wannan aya ta Suratul Nahl, a jiya akwai magana da aka yi na cewa wannan dailynisab.org inda ake ɗora farashin naira da gwal da sauransu, cewa wayansu sun yi maganan cewa farashin naira da dala da ake sakawa ba wanda hukuma take na Central Bank ba ne. Sai buƙaci a ɗan bayani. Na farko dai, wato tsarin Najeriya shine farashin dala guda biyu ne. A ilimi na abuna na tattalin arzikin ƙasa ana kiran shi multiple currency practices. Wato mai son farashin gwamnati sai masu shigo da kaya na kamfani manya-manya, ba sa ba mutane ɗaiɗaiku a cikin gari. Sai kuma akwai Bureau de Change, wanda su ma an yi rajista ɗinsu da Central Bank, su ma ya kamata dinga ba su, amma suka ce mun fiye da shekara 2 ba ba su ba. Sai dai abin da aka ce musu, je ku saya ku sayar. Su an ba su yancin su saya su sayar. To, wannan saya da suke suna sayarwa shine Musulunci ke aiki da shi. Musulunci bai aiki da wannan na gwamnatin da yake ba a ba mutane afrad. Akwai dalilai biyu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo hadith Anas, ya ce ghala as-sayr ala ahdi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wato abubuwa sun yi farashi ya tashi ya hauhau, abubuwa sun yi tsada a lokacin manzo Allah alaihi salatu wasalam. Faƙalu ya Rasulullah, qad ghala sayr. Suka zo ma manzo Allah suka ce mishi, ya manzo Allah, abubuwa farashi sun yi tsada. Fasa'ir lana, saboda haka ka kayyade mana wannan farashi, ka rage kuɗin kaya. Sai ya ce, inna Allah huwal musa'ir. A'a, Allah ne shi ke yanke farashi, alqabid shi ke damƙewa, wal basit kuma shi ke budewa, arrizq arraziq kuma shi ke azartawa. Inni la arju an alqa rabbi, kuma ni ina fata in haɗu da Ubangiji na, wa laysa ahadun yatlubuni bi mazlamatin fi damin wala malin. Ina fata in haɗu da Ubangiji na babu wani mutum wanda ke nema na da wani zalunci da na mishi a cikin dukiyar shi ko jinin shi. Wato in mutum ya siyo kayan shi, sannan kuma manzo ya zo ya ce ga inda za a sayar, alhali kuma shi zai faɗi, kun ga ya cuce shi a dukiyar shi. Ma'ana shi a Musulunci ana kiran shi wato free market, free market, free market rate. Musulunci ya yadda akwai wato kasuwa, tana da ita kasuwar ita take tsayar da farashin abu. Kasuwa ke tsayar da farashi. In ka zo da kaya da yawa, Ko suka shigo da yawa, zaka ga kuɗin ya rage. In kuma su yi kaɗan, kuɗi zai ƙaru. Wannan duk aikin Allah ne. Huwal qabidul basitur Razzaq. Kuma ya ce Allah huwal musa'ir, Allah shike wato sa farashin abu. So a musulunci, inda aka bar kasuwa ta neman makanta tsadan abu, nan ne shine hukuncin namu na musulunci. To na biyu, a cikin Mudawwana an tambayi Malik bin Anas, qultu ara'aita in ishtaraitu sil'atan bidaniq. Wani ake tambayin Malik cewa wani ya sayi kayayyaki da danik, farakhasat al-fulus aw ghalat. To kafin ya biya kuɗin, an yi ciniki, an kulla ciniki, amma kafin ya ɗauko kuɗi ya bayar, fulus, ba wai zinari da azurfa ba, domin danik ana nufin fulus. Kafin ya ɗauko kuɗi ya bayar, sai kuɗin nan irin namu na takarda yanzu, shi da ake kiran shi fulus, sai ya zama ya yi tsada ko ya yi wato sauƙi, ya faɗi ƙimar shi. Kaifa aqdihi? To in na zo biya, ta ya zan biya? A'la ma kana min si'r al-fulus yawma waqa al-bay' bainana? Shin zan bashi ne da farashin kuɗin fulus lokacin da muka ƙulla wannan ciniki? Aw ala si'r al-fulus yawma aqdihi, ko ranan, ko farashin kuɗin fulus a ran da zan bashi kuɗin da gaske, ko zan bashi ne a farashin ranar da muka ƙulla ciniki? Sai ya ce a maganan Malik, qal ala si'r al-fulus yawma taqdihi fi qawli Malik. Wato zaka bashi kuɗin fulus ɗin nan a lokacin da zaka bashi kuɗin ne, ba lokacin da kuka kulla yarjejeniya ba. Wannan yasa musulunci abin da ke kula da shi shine a lokacin da zaka ba da kuɗin yaya farashin yake, shine zaka yi aiki da shi, ba a lokacin da kuka kulla ciniki ba. To yau ɗin nan in ka ce zaka fitar da zakkakka, za ka fitar da zakka a kan yadda dala ɗin take a yau, inda za ka fitar da kuɗi ya take a yau, ba maganan ya gwamnati ta sa ba ko ya gwamnati ta kulla. Wannan ita da gwamnati can daban, mu magana Allah muke yana a yau ɗin nan. To shi yasa muka ga muhimmancin a yi wannan a yanar gizo, yadda kullum mutum za a ɗaura aure ko za a yi wani abu na shari'ar musulunci, su je su duba farashin zinari da dirhami, domin su ne kuɗin musulunci, su ne kuɗin musulunci. Su duba farashin su, kuma su duba abin da sa ake dala ta shigo, domin ita kuma kuɗin zinari a duniya ake dubawa, wanda ke yana canjawa kullum, yana canjawa, ya ƙasa ya sama, ya ƙasa ya sama. Saboda haka sai a ɗauki farashin shi na dala, sai kuma dalar da zaka samu yau in ka ɗauki kuɗinka ka shiga kasuwa, ita da zaka samu shine musulunci yake aiki da ita, ba dalar da wai wani zai baka ba, ko sai ka je ka yi wani abubuwa na layi wanda yake ma ba a samu. Saboda haka daga Bureau de Change ne ake ɗaukan wannan farashi. Kuma su ɗinnan su wajen 2,992 aka ba lasin a cikin Najeriya ɗinnan su yinka sayan dala su sayar. Saboda haka yadda suke siya suke sayar shine ya dame mu a addinin mu na musulunci. Sannan wani abu kuma, duk wanda za su yi kamfani, domin kamar yadda Malik ya ce, in za a yi qirat, in za a yi kamfani, in za ka ɗauko kuɗi, wane ɗauko kuɗi, ko wanne ka bada kuɗi, wanne ɗauko aikin shi, ya kamata kuɗin nan a kwatanta shi da zinari da azurfa, domin ba a yadda da wannan kuɗin zamani ba a yi kamfani. So mudaraba da qirat ba a yadda da wannan kuɗin zamanin nan ba. Amma in ka ɗauko kuɗin sai ka ce me ƙimar shi a dinari, to za ka je wannan website za ka iya samu. Saboda ka san dinari nawa ka bayar. Wannan yana da mahimmanci lokacin da za a zo a raba riba da kuma lokacin da za a zo a wargaje ita wannan tarayya na wannan kasuwanci. Allah ya ba mu muwafaka. To Allah ya ce wa aufu bi ahdillah, yani wa fil kitabil ladhi unzila alayka aidan qawluna. A cikin littafin da aka aiko ma Annabi alaihi salatu wasalam akwai inda ake cewa ku cika, wa aufu bi ahdillah, ku cika da wato alkawali na Ubangiji, min albai', Na cinike-ciniken da suka yi, wal aiman, da kuma rantse-rantse da kuke yi, wa gairi da wani su. Musulmi wajibi ne cika wayan nan. Gashi ana maganan bai' ma a ciniki, to ka cika da alkawalin Allah. Idza ahadtum, lokacin da kuka yi wannan alkawali, wala tanqudul aymana, kada ku soke ayman, rantsuwoyinku, ba'da tawkida, bayan tabbatar da ita, mawathiqaha, wa qad ja'altum Allah alaykum kafila, alhali kun sa Allah shine kafili akan abin da kuke yi, wato shine zai kafil, shine zai ɗauki wa kun sa Allah a gaba, bil wafa'i, cewa za ku cika wannan abin, haythu haliftum bihi, yanda kuka yi rantsuwa da Allah, wa jumlati hal. To ya za a yi cewa kai rantsuwa da Allah cewa kun yi alkawali da wane da wane, shin maganan sayayya ne ko maganan aure ne ko maganan wani abu ne, sannan kuma ka zo ka ɓata wannan alkawali? To baya halatta haka. Inna Allah ya'lamu ma taf'alun, domin ko Allah yana nan sane da abin da kuke aikatawa. Tahdidul lahum, wannan tsoratarwa ne gare su cewa wanda yake rantsuwa da Allah sannan kuma ya zo ya warware rantsuwar shi da kin yin abin da ya rantsuwa kan shi, wannan akwai tsoratarwa mai girma a kan shi. Mun ga inda Ali Imran Allah ya cewa innal ladhina yashtaruna bi ahdillahi wa aymanihim thamanan qalila, wayannan da suke sayar da wato alkawalin da suka yi ma Allah da wasu 'yan kuɗi kaɗan, domin duk abin da za ka samu na duniya ɗan kaɗan ne. To ulaika la khalaqa lahum fil akhirah, wayannan ba su da wani rabo ranar tashin kiyama. Wala yukallimuhum Allah wala yanzuru ilayhim, hakanan Allah ba zai musu magana ba, kai Allah ba zai dubi zuwa gare su ba, yawmal qiyamati, ran tashin kiyama. Wala yuzakkihim, hakanan ba zai tsarkake su ba. Wala azabun alim, kuma suna da azaba mai radadi. Me laifin su? Sun sayar da alkawalin da suka yi tare da Allah, suka sa sunan Allah, sannan kuma suka zo suka warware wannan alkawali. Saboda ka warware alkawali ba ƙaramin bai abu ne a musulunci. A Ma'ida kuma Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu awfu bil uqud, ya ku wanda ku imani ku cika alkawuranku, duk lokacin da kuka kulla wani alkawali ku cika shi. To anan zan iya dan tsayawa kaɗan in ce muna wannan abin da ake kira constitution alkawali ne tsakanin mutane daban-daban da suke zaune a wannan yanki na duniya, wato da ake kira Nigeria. Domin farkon constitution ya ce, "We the people of the Federal Republic of Nigeria," mu mutanen ƙasar nan, "having firmly and solemnly resolved," bayan mun yi wato rantsuwa cewa za mu zauna, to live in unity and harmony, za mu zauna a cikin zaman lafiya da kuma haɗin kai, as one indivisible and indissoluble sovereign nation under God. Za mu zauna tare da haɗin kai da kuma ƙarƙashin wato Ubangiji, God, Allah, cewa ba za mu rarrabu ba, kuma ya daula ɗaya ce wanda yake kuma dedicated to the promotion of inter-African solidarity. Kuma mun yi ƙudurin cewa za mu haɗa kanmu da sauran ƙasashen Afirka, world peace, da kuma zaman lafiyan duniya, international cooperation, da kuma a samu ta'awuni da mutane duniya gaba ɗaya, and understanding, da kuma sanayyar juna. Wannan shine alkawali. Mun yi alkawalin za mu zauna lafiya kuma akan wayannan sharuɗai da suke cikin wannan constitution ɗin. Shin musulmi yana halatta ya karya ta dokan constitution ɗin nan bayan ahad ne, kuma Allah ya gaya muna wa aufu bi ahdillah, mu cika da umarnin Allah in muka yi? Bai halatta mutum ya yi, sai dai me? Sai dai in muna tsoron ɗaya ɓangaren zai karya alkawali, to za mu iya kiran shi ce to tunda za ka karya, mu ma gashi mun karya duk, wato abi a rusa shi gaba ɗaya in muna tsoron za su karya shi. Wannan yana da muhimmanci sosai, domin me? Najeriya yau ta shiga wani yanayi, mutane, ina ji mutane kawai suna yawo ne, ba su san abin da muke fuskanta ba. Ta shiga wani yanayi domin matsalar Najeriya hatta koma kan wannan constitution din ne. Wannan constitution din ne, an ce ba a shugabanci a wannan ƙasa sai mutum yana da ƙuri'un da suka fi yawa a adadi. Na ɗaya kenan, shine section 134 subsection 2. Mutum bai zama shugaban ƙasa sai yana da ƙuri'un da suka fi kowane yawa akan cikin masu takara, sannan kuma yana da rubu'in Wato ƙuri'u a cikin sulusi biyu na jihohin ƙasar nan tare da birnin Abuja, FCT Abuja. To a nan mutane sun kashi kashi biyu. Wayansu suna cewa wanda ya samu jihohi 25 ko da ba FCT ya cika wannan constitutional requirement, wato ya zama ya cika wannan abu. Wayansu kuma suna cewa a'a, sai dai ka samu 24 kuma tare da birnin Abuja, shine ke constitution ke faɗa. To littafin nan ajam ne, wanda suka rubuta shi ajam ne. Da za su ce have not less than 25% of total votes cast in at least two-thirds of all states in the federation and the FCT Abuja inclusive, kawai kalimat inclusive da ta warware matsala. Amma in babu kalimat inclusive, to shine ake cewa al'atf yufidu tabayun, al'atfu yufidu tabayun. Duk lokacin da aka hada abu ya nuna wannan da aka hada ba shi bane wancan. Saboda haka in ka ce ja al-hujjaj wa Ibrahim, alhazai sun zo da kuma Ibrahim, to in ba akwai wani abu ba, shi Ibrahim ɗin ba alhaji ba ne. Domin da alhaji ne ba za ka ce da alhaji ba, za ka cire shi ba, ba ka yi atafi da shi ba. Ko da yake a balaga kuma ana yin wani atafil juz'i min al, amma dai a magana saboda haka a magana ga ta nan, wato wal munasaba, munasaba shine ya za a yi ka zama shugaban ƙasan nan, mutanen Abuja ko kwatansu ba sa son ka, akwai haɗari. Munasaba ta nuna ya kamata mutanen Abuja, sai ya kawo muna magana Abuja. Ashe ya kamata Abuja a zo a ce mutanen da ke zaune Abuja su zama suna daidai da mutanen da ke wajen Abuja. Kada a yadda wata kabila ko wasu addini ko wani abu ya samu yawan da ya wuce sauran kabilu, domin ba haka ba yana cutansu, yana cutansu. Akwai Federal Character Commission, aikin gwamnati ya zama Federal Character Commission. Duk wannan magana kuke ji an ba wa yan arewa wannan minista, wannan kaza, abun nan ne fa angulu ne da kan zabo. In ka shiga ministry din, ina suke? To gashi dai muna samun matsala da constitution ɗin nan. Ya kamata alkalai kada su yi wasa da jinin mutane, su tsaya su ji tsoron Allah, su ga abin da ya abin da ya kamata. Domin in kun karya constitution, wallahi na rantse da Allah, ba ku da bambanci da IPOB, ba ku da bambanci da Boko Haram. Ɗan IPOB ne da Boko Haram. Kuma in ka ce za ka zama Boko Haram, ka ce za ka zama IPOB, kuma za ka ɗauki mawadin kana da makami ka yaƙi, yanzu mutane na da makamai wanda suka fi ka. Ba za ka iya kwantar da hankalin Najeriya da makami ba. Wannan lokaci ya wuce, sai dai wata Najeriya. Domin ko ina akwai makamai, ko ina. Wani ya ce a daji samun biredi ya fi musu wahala akan bindiga. To irin wannan ƙasan ya kamata mu zo mu koya ma mutane bin doka. Kada wani ya ce na fi daga tafsirin nan. A'a, fi samimi tafsir, wa aufu bi ahdillahi idha ahadtum, ku cika alkawalin Allah in kun yi alkawali da sunan Allah. Mun ce sovereignty under God, a ƙarƙashin Allah muke wannan. Bai kamata muna wasa da alkawarka ba, domin muna yi shikenan kowa zai abin da yake so. In yana da kuɗi ya ci aje kotu. Me yasa ake cewa aje kotu? Don an san abin da kotun ta koma ita ma kanta. Shi kuma wannan zai zo, za a zo kansu alkalai su ji tsoron Allah tun duniya kafin lahira. Sannan baka zama shugaban ƙasa a ƙasan nan, ka shugabanci mutane a wannan tarayya, a wannan alkawalin da muka yi, sai an yi zaɓe wanda yake babu kokonto a cikin shi. Ban yi tsammani akwai wani mutum mai hankali musulmi a ƙasar nan za a ba shi Kur'ani a ce zo ka rantse cewa ba a yi magudi ba, ya rantse da Kur'ani. Ko wani Kirista a ba shi Bible da ya imani da shi, a ce ka yi rantsuwa da Bible ɗin nan babu magudi, ya rantsuwa, babu shi, sai dai mahaukaci. To yaya za a yi Mu muna ƙoƙarin ɗora al'umman nan akan turban da za ta tafi. Shine amfanin karanta Qur'anin nan, mu samu haske domin mu gyara al'umma. Ba a gyara al'umma sai da adalci, ba a gyara al'umma sai da cika alkawali. In kai alkawali ka cika, in kuma kana tsoron wani ba zai cika alkawalin shi ba, to wannan za ka yi tsayawa da shi ka ce to wannan alkawalin da muka yi da kai sai ka mayar mishi da shi, ka ce a'a, ba ruwana da wannan alkawalin, kafin ka ɗauki wani mataki. Amma ana cikin alkawalin haka ka dinga yaudara da cuta, wannan bai haka bai da matsala. Sannan kuma ku sani abin da ke mustaqbal na Najeriya shine war of legitimacy. Mutanen da aka ce sun ci zaɓe da miliyan 8, wanda ba su ci zaɓe ba miliyan 12, cikin wanda suka yi kaɗa ƙuri'an cikin a miliyan 24. Miliyan 24 nan kuma miliyan 90 suka yi rijista. Ci kuma miliyan 90 nan wajen miliyan 200 sun ƙi ma rijista. To miliyan 8 da suka ce sun naɗa shugaba za su samu wata babban matsala, shine war of legitimacy. Shin wayannan za su yadda da irin yadda halin yake su ce eh, sun yadda da shugabancin ku? Domin in ba a yadda da shugabanci ba, to mun shiga cikin wani yanayi na mai ban tsoro, domin mai zagon ƙasa da yin faɗa da juna game da wannan mulki, domin abun bai zo gashi nan kaman rana ba, ya zo cikin duhu, ya zo cikin kulle-kulle, ya zo cikin abubuwa, sannan kuma makirce-makirce. To ya kamata manyan ƙasa, shugabannin ƙasa su fito su yi magana kan wani al'amari, kar su bar shi a bar shi haka nan a bar ɗan siyasa. Muna kira shugabannin ƙasa su fito a zauna a yi national conference akan wani al'amari. Wani zai ce to ai tunda wani ɓangare ya nuna kaza, wani ɓangare ya ni ba abin da ɓangarenci nake nuna ba, yanda zai iya tafi ne. Me amfanin kayan mulki ya kasa tafiya? Yanzu da muka fito shekara 8 ɗin nan, abin da ya faru kenan. Wani mulki aka yi, sai wani ɓangaren da kuma suke da mai suka ce ba da su ake ba, suka bi suka daddatse mai. Shekara 8 shi shugaban ƙasa da na'ibin shi ma sun faɗa mun samu cikas na samun tattalin arzikin ƙasa domin ɓangaren nan masu mai sun bi sun daddatse mai. To me wani riba ka samu? Ka yi gwamnati ba su. Ashe tun farko da ka yi gwamnatin da su da ka samu, kowa ya samu sauƙi. Saboda haka ba wai a hau kujerar gwamnati ba ne, a'a, in an hau ta yaya za ta tafi? Ba jirgin ka ya tashi ba, wani irin gargada za ka samu a sama, ko zai faɗo ko ba zai faɗo ba. Allah ya shirya da mu. Kuma mu yi tadarru'i mu roƙi Allah, Allah ya kawo muna zaman lafiya a ƙasar nan, kuma Allah ya ba mu ikon yin abin da ya kamata a cikin ƙasar nan, shine mu riƙe alkawarukan mu, mu riƙe su, kuma kada mu yaudara, kada mu cuci kowa. Daman ni tuntuni na hango, na ce ni duk shugaban ƙasar da zai reconstruction, zai rarraba ya tsatsage Najeriya ɗin nan ya zama gata nan federation, kowa semi autonomy ko autonomy, da shi ne zai zama lafiya. Ni fata na kenan. Ni ba maganan wanda zai hau kujeran ba, wanda zai yi rarraba ƙasar nan amma kowa adalci, domin ina ganin abubuwan da suke faruwa, ƙasar nan ta buwayi mutum ɗaya, ta buwayi fati ɗaya, ta buwayi ƙabila ɗaya, ta buwayi addini ɗaya. Dole sai an zo an bi an tsatsaga ta, an yi a ɗan ɗinɗike ta kaɗan kaɗan. To wa zai yi wannan? Mutumin da an sa shi amma tsagin da wanda suke faɗa da shi ba su yi dama da mulkin shi ba. Saboda haka mun wahala shekara 8, amma kuma za mu yi baƙin ciki ƙwarai da gaske in shugaban ƙasa zai zo kuma ya ban mu, ya miƙa mulki da irin wannan halin a cikin wannan ƙasa. Mun yi nashi, mun yi hankuri, sannan kuma ya zo ya ban mu cikin wani musiba, ya tsame hannun shi a cikin irin wannan ƙasa ta zo ta hargitse. Ni kaina arewa da na ga yadda arewa ta kasance, kisa ko ina, kidnapping ko ina, abubuwa ko ina, na ce a'a, bai kamata in dai muna da rai irin mu, bai kamata mu zauna cikin gida ba mu ma mu naɗe hannu. A'a, mu shiga mu ga matsalan.
Muka shiga ganin matsalar nan, muka shiga, muka haɗu da mutanen nan, muka nemi alkawalinsu. Wallahi ba zan mance ba, wani a cikinsu yake cewa, kai, in dai gwamnati kake magana da ita, yaudarar ka kai ma take yi. Ya ce yaudarar ka take yi, in dai da gwamnati ka zo, kai ma yaudarar ka take yi. Domin sun ce sun sha yin irin zaman nan da gwamnati, don ma sun ji ni malamin addini ne, shi yasa suka zo da malamin addini. Amma in dai gwamnati ne, ba za ma su zo ba. Don so nawa sun sha ajiye ma makaminsu a zuwa kama manyansu a kakkashe. Na fito, gwamnati ba wani kwangila nake neman wurinta ba, ba na so. Ko da ma dan a ce wata na maka, ban so kwangilanki. Na ce ku zo, ga hanya na samu a zauna lafiya a ƙasar nan arewa, masu gona su koma gona, mai kiwo ya ci gaba da kiwon shi, a zauna a fitar da wani abu. A'a, akwai wayansu masu cin kuɗi na sayan kayan makamai, biliyoyin kuɗi. Duk kuɗin Najeriya da ake kashewa na makamai, ba wani wanda zai ce anna laka haza, ina kuɗin nan suke, ba a audit. To matukan kuma akwai zaman lafiya a ƙasar nan, wayannan kuɗin maƙudai, biliyon and trillion na kuɗi ba za a fitar ba. Saboda haka akwai wayansu su ba su son zaman lafiyan ne, domin sun samu hanya da za su fitar da maƙudan kuɗi su riƙe, saboda haka su zaman lafiya. So duk wanda ya ɗauko hanyar da za a samu zaman lafiya, sai kuma ya zama makiyinsu. Haka na samu kaina da 'yan jaridu har dai na kudu, kullum ƙoƙarin kare kaina. Ni da na je kuma, in zan shiga wurin nan, ban taɓa shiga ni kaɗai ba, sai na shiga da jami'an tsaro, sai na shiga da wakilan hukumomi na wurin. Ban taɓa shiga ba, domin alhamdulillah ni ba sakare ba ne zan je kuma ku ce ni ɗayansu ne. Sai za su ka rasa yadda za su yi ai abicin abicin abi nan, don a zauna lafiya ne, ba ma son kwaban kowa. To gashi nan gwamnatin nan ta ƙiyadda a zauna a ga yadda za a yi sulhu da mutanen nan a fitar da su, ta ƙi. To gashi yanzu za ta tafi kuma za ta bar mu da musibar. Har yanzu ana satan mutane, har yanzu. To bayan wannan satan mutanen da za ta bar mu da shi, da kuma bashin da ta yo, wanda ana tausayin ma duk wanda zai zama shugaba na halal, ana tausayin shi ta yaya zai yi da irin mugun bashin da aka ɗiba, da tattalin arziki ƙasa ya ruguje. Tun da gwamnatin nan ta hau, tattalin arziki ƙasa bai taɓa samun ya yi sama inda kowa ya samu wadata ba, babu, shekara 8. Duk da haka kuma yanzu za ta zo za ta bar ƙasa, gwamnati za ta fita ta bar mutane cikin matsala ta constitution, ta alkawurka da mutane suka yi, matsala na rashin sanin shin shugaban nan shugaba ne halal ko ba halal ba ne, an yi amfani da ƙarfi ne da kuɗi ko me aka yi, za ta bar mutane cikin wannan musiba. Wanda kuma Allah kaɗai ya san iyakan ƙarshen ta. Shi yasa muke kiran duk mai hankali da malaman namu na musulmai da malaman na Kirista da manya-manyan shugabannin ƙasa gaba ɗaya, wannan wani lokaci ne ya kamata gaskiya Najeriya a sake zamanta, a sake zama a ga yanda za a yi a ba kowa haƙƙin shi, a ba kowa 'yancin shi, sannan kuma a yi wa kowa adalci. Allah ya taimake mu. To, wala takunu.
ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا تتخذون أيمانكم دخلا بينكم أن تكون أمة هي أربى من أمة، إنما يبلوكم الله به وليبينن لكم يوم القيامة ما كنتم فيه تختلفون.
To, da Allah ya hana mu warware alkawalin mu, sai ce wala takunu kallati naqadat, yani afsadat ghazlaha. Kada ku zama kamar mace Macen da yake tana yin zare daga auduga shine ghazl, a maida wato a yi abun nan na auduga a maida shi zare. Ay ma gazalatu min ba'di quwwatin, bayan ta yi shi ya cika yayi kyau, ihkamihi wa burm ankathan, sai kuma ta zo ta warware shi. Hal min jam'i nakatha wa huwa ma yunkathu ay yuhal ihkamahu. Bayan ta ri zaranta ta nannade shi, sai kuma ta zo ta babbata shi. Ay la takunu fi naqli uhud, kakku zama a wurin warware alkawurkan ku wa imani aymanukum da kuma rantsoyin ku, mislu imra'atul hamqa, kamar irin wannan mace wadda yake wawiyan mace, bayan ta kare taghzil, tana yin wato zare daga suf wa tanqudu, bayan ta yi ta kare kuma sai kuma ta zo ta warware shi, bayan ta yi ta kare kuma ta zo ta kekkece shi. Yani tattakhiduna aymanakum, kuna riƙe wato rantsuwoyin ku dakhalan, kuna sa abin da ke batawa tsakaninku, bainakum. Ay tattakhiduna fi naql al-uhud, kakku riƙe rantsuwarku kuna bata alkawurukan da kuka yi, lil fasad, wato ku zo alkawalin ya zama an gurbatar da shi, wal khadi'a, kuma ya zama ana yaudara, fi ma bainakum, tsakaninku, min al mu'amalat, duk cikin mu'amalolin da kuke yi. Wa dakhal shine ma yadkhalu fi shay, duk abin da ake nufi dakhalan, duk abin da ke shiga cikin abu, wa laysa minhu, amma ba daga cikin shi ba ne. Wato in kun yi alkawali, kada ku shigo da wasu abubuwa da ba sa ciki alkawalin, kada ku shigo da abu na waje ya zo kuma ya bata alkawalin nan. INEC ta ce za ta yi alkawali, abinda ta ce muna alkawali fa ta yi a gaban mutane kuma miraran wata kararan. Wannan shugaban INEC ɗin nan ya fito ya ce za a yi zaɓe, wannan zaɓe shekaran nan insha Allah ba za a yi magudi ba. Abin da sa suka yi maganin magudi, in an zo aka yi zaɓe za a kidaye mutanen da aka gansu, an yi accreditation ɗinsu, an gansu da kwamfuta, an gansu a Abuja, gashi mutum a ce 20 sun yi, wurin ɗaukan abu 500 20 sun yi. Bayan haka in an ƙara zaɓen nan, to natijar da aka samu kar ta wuce 20. Overvoting, kada yi overvoting. Sannan kuma in an samu natija ɗin nan, nan take yau ɗin nan, nan yau za a danna ta ta je Abuja, kuma kowane fati a bashi kwafi-kwafi na natija ɗin. Aiki inda za a yi shi ba a sa dakhalan wani abu wanda yake baya ciki ba, da zai yiwu. Amma me ya faru? Sai na zaɓen shugaban ƙasa sai aka ce kwamfuta ta lalace, wani abu ya shiga ciki ya lalata ta. Saboda haka duk alkawalin da aka yi an yar. Sannan kuma aka faɗakar da shi cewa kwamfutan nan da kuka ce za ku yi kaza ba kwa yi, ku yi hankuri, kar ku faɗi tukunna sai kowa ya samu natsuwa. Ya ce a'a, sai ya ci gaba. Ka ci gaba alal batil. Wanda ke da matsala ya je kotu. Duk shine sababin. Kuma shi mutumin nan ɗayan nan da kuke gani, da wannan zaɓen gaba ɗaya da ya fito kawai magana ɗaya zai yi, ko da mutum ya ba shi trillion dollars, ka karɓa ɗin ka sa aljihu, kuma ya fito ya ce zaɓen nan bai yi ba, bai yi ba, kuma ya ci kuɗin, kuma ta zauna. Ta ma baya tunanin mu da zuriyar mu da 'ya'yan mu, baya tunanin ƙasa, stability of the country, baka tunanin wannan abu, kana tsammanin kai abu ne mai sauƙi. An nuna maka hanyar da za ka yi gyara, ko ya san domin natsuwa ne, mulki natsuwa ne. In mutane ba su natsu da ku ba, wallahi ba za su miƙa wuyansu ku mulke su ba. Bai da wannan tunani, su zo su jefa ƙasa cikin irin wannan rikici. To wannan ya saba ma in ka ɗauki alkawali, Allah ya ce kada ku yadda wannan rantsuwan nan da kuka yi, kar ku yadda wani abun shiga ya ɓata ta. In kun yi haka, kamar mace ce hamƙa, wawiyan mace, bayan ta ƙare gazal, ta saƙan zarenta, bayan ta ƙare shi ta ƙare, sannan kuma ta zo ta warware shi. To duk abin da kuka yi kun warware shi, domin sharaɗin da kuka sa ba ku yi ba. Wannan ma ya isa a kotu a ce a sake zaɓe, inda ana yin gaskiya a ƙasar nan. Ya isa kawai. Ai ga sharaɗin da aka ce abi, a ba bi sharaɗi ba, to a sake zaɓe. To kuma me kuke tsoron a sake zaɓen?
Me yasa kuke tsoron a sake zaɓe? Domin me? Wanda aka kayar ya san an kayar da shi, wanda ya ci ya san ya ci, sannan kuma duk wanda ya ci zai tada rigima bayan an yi irin wannan zaɓe wanda kowa ya sani. To Allah ya ba ku sultan akan shi, Allah ya ba ku hanya ku yaƙe shi. Amma irin wannan halin fa, irin wannan hali da ake ciki fa, saboda haka Allah shi da mu. Wala takunu, kada ku kasance, an takuna ummatan ko almar'atu haqa allati taghzulu wa tanqudu ghazlaha fi uhudikum wa amanikum wa jumlatu tattakhizuna hal min damir takunu ay wato an kada ku yi irin wannan mata an takuna ummatun ay kanat ummatun wa jama'atun hiya arba akthar min umma. Me yasa mutum yake warware alkawali? Me yasa yawanci al'umma ne guda biyu suke rikici, sai ya duba wace al'umma ta fi yawa, sai cika ma al'ummar da ta fi yawa alkawalinta, amma wadda yake ba ta da yawa sai ya warware alkawalin shi. Wannan Najeriya, in na faɗi wannan ba wani abu tsoro, al'ummar da ta fi kuɗi yanzu ita ce yawa. A cika ma al'ummar da ta fi kuɗi kuɗinta, wanda kuma ba ta da kuɗi a ki ba ta haƙƙinta. Shine ta faruwa. In kaga an yi adalci a wannan zaɓe, in kaga an yi adalci, to mutanen ne suka yi allambaran, mutane ne suka tashi. A ce a yi zaɓe a Kano, a ce har sai shugaban fati ya je ya kwana wurin da za a ambata. Zamfara sai da suka ga cewa lalle mutane sun gaji, kuma wallahi da Zamfara da ba su yadda ya kamata ba, da ba za a samu zaman lafiya ba, domin daman bu'ur na rikicin Najeriya ma ina tashi? Daga cikin Zamfara ya tashi. An bar mutane cikin talauci. Da nake duba Bureau de Change ko ina, duk inda ya fi yawa shine Lagos, masu yawa sun fi dubu da wani abu, sannan Abuja, sannan ana zuwa, sannan Kano. Kana tahowa, kun san jiha ta ƙarshe mai Bureau de Change ita ce Zamfara. Kun san nawa take da Bureau de Change? Ɗaya tak. Ma'ana mutane ba su hada-hada, ba sa fita waje, talauci. Ni lokacin da muke shiga daji, na samu gwamna, na gaya mishi a gaban kowa, jama'a, kai, na ga talauci yana magana a jihar nan, na ga talauci yana magana a jihar nan. Ka kwashi 'yan majalisan ka kuje China, na ji sun iya cire mutum 100,000,000 daga talauci. Ku je ku koya kamar yadda shugaban Pakistan ya yi, ku je ku ga yadda za a yi a fitar da mutane daga talauci. Wallahi mun shiga wani daji, mutane daga cikin ruwa inda dabba ke sha nan suke sha. Jihar da ake cewa ana shari'ar musulunci, dukiya ba ta isa mutane, an bar mutane cikin talauci. Shi yasa shi gwamna da ya zo yanzu ya sake tsari, ya kira mutane masu hankali, a tsaya dukiya ta isa ta shiga cikin mutane, domin Zamfara ta samu zaman lafiya. Muna fata insha Allahu wannan ƙasa za ta samu zaman lafiya. Ya tsaya a yi aiki, ya mance da maganan wai shi ya arziki. Sannan kuma a bi duka wayanda suka yi mulki, a bi a game suka mallaka. Ai a game suka mallaka. Mutum yanzu kawai ka ba shi gwamna kawai sai ya mallaki duniya, ka ba mutum minista sai ya mallaki duniya. Dole a bi a duba me ya mallaka domin a ciro a ba mutane su fito daga wannan talaucin da ake ciki. Na haka ta haka ne kawai za mu samu zaman lafiya. Allah ya shirya da mu. Hiya arba'in akthara min umma ay la tanqudu al-ayman, kada ku warware wato alƙawalinku aqadtumuha, wanda kuka yi kullata ma'a jama'atin, tare da wata mutane, li wujuji jama'atin ukhra, domin akwai wata jama'a hiya akthara min aula, dan tafi waccan adadan, tafi ta yawa, aw ghinan, ko tafi ta kuɗi, aw sharafan, ko tafi ta daraja. Kai alkawali da wayannan, sai ga wasu masu kuɗi, masu daloli, masu abun nan, sai ka warware wannan ka je ka yi da waccan. Wa kanu yuhalifuna al-khulafa fa idza wajadu akthara minhu, ya kasance suna yin wato suna yin alkawali da ma wanda suke alkawali da su, amma sun samu wanda suka fi su yawa, wa a'azzu, wanda suka fi kun izza, naqadul hilf, sai su warware wannan alkawalin. Ulaika wa halafuhum, sai su yi alkawali da wanda suka fi. Wa hadha alhukm dakhilun, wannan hukunci wa abu ne mai shiga fi kulli shay'in da ke lallewa kome La tatruk sahibukum al-qadim li wujudi sahib al-jadid. Shine malaki cewa nan kada ka taba yadda kana da aboki sabo, kana da aboki tsoho qadim. Kakka yadda ka bata da abokinka, tsohon abokinka, yaro kun tashi tun kuna makaranta, kuna wasan ƙasa tare, kuna tare, sai yau ka zama honorable, shikenan. Shi kuma abokin naka ba honorable ba, sai ka je ka samu wasu honorable, su ne wai abokanka, su ne abokan hiranka, su ne abokan yawonka, su ne abokan kuskus da su. Kakka yi haka li sahibin jadid li yakuna jadid a'azu aw aghna aw ashraf min al-qadim, domin wannan sabon ya kasance ya fi arziki ko ya fi sharaf, wato daraja daga tsohon. Wa hifz al-ahad, sannan tsare alkawurruka, wa huwa al-izz, shine izza, wal ghina wal sharaf, kuma shine wadata, kuma shine daraja. Ka tsare alkawali, in ka alkawali da mutum, ka duba waye ne, ka cika mishi. Inna ma yablukum Allahu bihi, to Allah na jaraba ku ne, yakhtabirukum, yana jaraba ku ne, bima umira bihi, abin da ya ba ku umarni, min alwafa, na cika alkawali, bil ahad, liyanzur ila al, domin Allah ya ga waye zai mai da'a minkum wal asi, wanda kuma zai saba mishi bayan ya ba da alkawali, ya warware alkawarin shi. Au bi kauni ummatin arba, ko ga wata al'umma wadda take za ta fi cin riba, liyanzura ko a tafuna, shin za ku cika amla ba za ku cika alkawalin ku ba? Thumma Aqaba wa qala, saboda haka Allah ya zo kuma ya ce ma zakarna ma bayyana fil kitab, abinda muka ambata kuma muka bayyana shi littafi alladhi anzalna, wanda muka saukar da shi alaika, akan ka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min qawlina inna Allah ya'muru bil adli, tun daga wanda muka ce Allah na umarni da ayi adalci, ila akhirih, lita'lamu bihi, lita'malu bihi fi dunya, domin ku aiki da shi na duniya, wa liyubayyana lakum yawm al-qiyamah, kuma domin Allah ya bayyana muku ran tashin kiyama, ma kuntum fihi takhtalifun, abinda kuka kasance kuna samun saɓani ran tashin kiyama, fi dunya min amril ahad. Ku sani fa duk wani alkawali da kai ka kare wannan alkawali, ka cuci mutane domin wani abu aka baka na duniya ko domin wata izza ko wani abu, ka san wannan fa bai kare a duniya ba. Wai mutane na ƙoƙarin ma duk wani abu da zai sa a tsayar da kai ranar tashin kiyama kana ƙoƙarin bari, amma Allah ya ci alkawali sai na tsaya an yi, sai an yi hukunci akan shi, domin ga ina ne kuka samu saɓani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce 70,000 min ummati yadkhuluna aljanna bighairi hisab. Mutane 70,000 daga al'ummar Muhammad alaihi salatu wasalam, Allah ya samu ciki duka, za ku shiga aljanna bi gairi hisab. Sai wani sahabi Okasha ya ce ka roƙan mun Allah in zama cikinsu. Annabi ya ce kana cikinsu. Sai wani ya tashi shi ma, ni ma ka roƙa mun, ce a wannan ya riga ka. Abinda muke fata, domin adad bai da mafhum, da ya ce 70,000, muna fata ma watakila 70 miliyon ne watakila, Allah ya sa mu ciki. To mutum na so ya shiga aljanna bi ghairi hisab, kai kuma aka ce in ka karya alkawali, president, in ka karya alkawali, wallahi Allah zai tsayar da kai ran tashin kiyama ya ce ya alkawali na baka cika shi ba, me ya hana ka? INEC, governors, ministers, kowane matsayi aka baka, wannan rantsuwar da suke yi babban rantsuwa ce a gaban Allah ran tashin kiyama. Kai alkawali za ka yi ma kowa adalci, ba za ka cuci kowa ba, sannan ka zo ka karya alkawalin. Me yasa kake karyawa? Domin ka samu wata al'umma wadda alkawalin bai mata daɗi ba, sai ka karya shi ka daɗaɗa mata, domin me? Don kuɗi ko don daraja ko don wani abu ko don tana da yawa. Sun zamani wasa ne a zuwa kawo gwamna, a kawo chief judge, a ce ka rantse, ya rantse kuma ya ce zai yi aiki, zai yi aiki da alheri. Yana mani wasa ne, alhali shi ba abin da yake yana so ran da kawai za a miƙa mai baitul mal ya dinga hawan shi kawai ya face-face da shi. Yana mani abu ne Allah zai tambaye shi ran tashin kiyama domin alkawali. Kuma alkawalin nan shin kayi ne da musulmi ko ba da musulmi ba? Ubangiji da in kai alkawali kuma ka ambaci sunan Allah a cikin alkawali, to baka da makawa sai ka cika shi. In baka cika shi ba, ran tashin kiyama Allah zai maka hisabi. Walau sha Allahu.
ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن يضل من يشاء ويهدي من يشاء ولتسألن عما كنتم تعملون.
To kamar lokacin da Allah ce wal yubayyana lakum yawmal qiyamati ma kuntum fihi takhtalifuna, ya ce wa ghairihi bi an yu'adhiba an-nakith, duk wanda ya warware alkawalin shi Allah zai azabta shi ran tashin kiyama. Kai sallah, kai azumi, kai haji, kai komai, kawai mai matsalar ka, ka warware alkawalin da aka yi, kai ma mutane alkawali ka warware, Allah zai azabta mutum. Wa yusibal wafi, wanda kuma wafi, wanda ya cika alkawalin shi Allah zai bashi lada. Shine Allah ya ce walau sha Allahu laja'alakum ummatan wahida, da Allah na so da ya mai da ku al'umma ɗaya, yani ahlu dinin wahid, kun ga su addinin ku ɗaya. Walakin yudillu man yasha, amma abin da ke abin da wato iradan Allah shine ya batar da wanda yake so, wa yahdi man yasha, kuma ya shirya da wanda yake so. Wala tus'alunna, kuma ranar tashin kiyama lalle lalle za a tambaye ku su'al tabkit, so wato tambaya na zargi, amma kuntum ta'malun, akan abin da kuka kasance kuna aikatawa, li tujazu alaihi, domin a baku sakamako akan abin da kuka aikata. Wato inda Allah na so da ya mai da al'umma, amma ya mu daban-daban domin ya jaraba waye zai cika alkawali, waye zai sa alkawali. Wala tattakhidhu.
ولا تتخذوا أيمانكم دخلا بينكم فتزل قدم بعد ثبوتها وتذوقوا السوء بما صددتم عن سبيل الله ولكم عذاب عظيم.
To haka dai Allah ya ƙara maimaitawa, ya ƙara tabbatarwa, wala tattakhidhu aymanakum dakhalan, kada ku ke rantsuwowin da kuka yi da alkawalikan da kuka yi tsakaninku abin da zai lalata ta, shine dakhalan, abin da zai bata ta, zai gurbata ta. Fata zillu qadama, har a samu kafa ta yi talalabiya ta ko ta zame, ai aqdam an mahajjat al-islam, wato ta zame daga hanyar musulunci, ba da thubutiha, bayan ta samu istiqama, ta samu tsayuwa akan ta. Wata zuqa suwa, kuma ku dandana azaba, bima sadattum an sabilillah, abin da kuka kange hanyar Allah, ai bi saddikum an wafa, domin duk wanda yake cika alkawali, saddi anil wafa, ya karkace daga musulunci. Musulunci addinin alkawali da cika alkawali ne, bil ahad, aw bi saddikum ghairikum, ko ku kun kange wayansu daga gare ku, anhu li'annahu wa annahu yustanna bikum wa lakum azabun azim, domin ko kuma kuna da azaba mai girma fil akhirati, ran tashin kiyama. Wai na ayoyin fa ba wai ni nake jawo su ba, mun zo ne kai ne kawai. Kuma wallahi ni ba zan samu kwanciyar hankali sukuni na ga inda an yi alkawali ana saba alkawalin da tsakar rana, kuma na san sababin da aka saba alkawalin, kuma yan uwanmu musulmi, yan uwanmu, wai kuma in shiru. To tafsirin me muke? Tafsirin me muke? To me amfanin Qur'ani kenan in ya zama muna kamar yadda wannan basakwace ce ya tsammani karatu na ba dumi ba. Me amfani? Ni ina mamakin ma yan koran malaman nan da suke ta haushi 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 haushi, wai me suke faɗa ne? Ko da ke ni ba na sauraron kowa, amma me zai ce ma mutum? Me za ku ce ma mutane? Ana cikin irin wannan wahala, ana cikin irin wannan azaba, mutane ba kwanciyar hankali, kuma gashi ƙasa ta gangaro wani haɗari babba, ba ma mai hango shi. Wala tattakhidhu aymanakum, Allah ya ce kada ku riƙe rantsuwowin ku dakhalan bainakum, ku sa wani abu ya shiga ya ɓata alkawalin ku. Saboda ka INEC chairman, kai alkawali tsakaninka da Allah da mutane, ka cika alkawalinka. Alkalai, kun yi alkawali tsakaninku da Allah da mutane, ku cika alkawalinku. President, kai alkawali tsakaninka da Allah da mutane, ka cika alkawalinka. Wallahi za a muku hisabi ranar tashin kiyama kan wannan al'amari, za a muku hisabi. Sauran mutane suna magana ya azumi, ya sallah, irin su ne ake musu, amma ku gashi abin da kuka yi a cikin ƙasa. Domin Allah bai son fasadi, wallahu la yuhibbul fasad. Allah bai son zubar da jini a cikin ƙasa. Allah shirya da mu. Wala tashtaru bi ahdillahi.
ولا تشتروا بعهد الله ثمنا قليلا إنما عند الله هو خير لكم إن كنتم تعلمون.
To har yanzu dai ayoyi suna ƙara tabbatar mana wala tashtaru bi ahdillahi thamanan qalila, Kada ku saya ko ku sayar bi ahdillahi, da alkawalin da kuka yi da Allah, thamanan qalila, 'yan kuɗi 'yan kaɗan. Domin wallahi duk abin da aka baka a duniya, ka warware alkawali ko menene, wurin Allah thamanan qalil, ɗan kaɗan ne. Min ad-dunya, na duniya, bi an tanqaduhu li ajalihi, wato ku warware alkawali wanda zuwa ajalin shi. Innama inda Allah, abin da kawai ake sani wurin Allah, min thawab, na lada, huwa khairul lakum, shine fi muku alheri. Abinda ke wurin Allah na lada ya fi muku alheri mimma fi dunya, da abin ke duniya, a duniya, in kuntum ta'lamuna, da kuna nan kuna sane. Zalika fala tanquduhu, da kun san abin da ke wurin Allah na lada, in ka cika alkawalinka, wallahi ba za ka warware alkawali ba don an baka wani abu na duniya, don an baka wani abu na duniya. Kuma wannan kashedi ne, haddi ina ƙara nanatawa mutanen INEC, duk wani mutum ɗan INEC ya san ya yi zamba, ya yi cuta, wallahi Allah zai tsayar da shi ran tashin kiyama. Duk wanda ya san ya karɓi kuɗi ya murguɗe alkawali, wallahi Allah zai tada shi ranar tashin kiyama. To me magani? Ka fito ka bayyana, ka ce na tuba, na tuba, kuma na yi ɓarna, kuma gashi, sai Allah ya warkar da kai. Allah ya ba mu ikon tuba. To, amin.
Darsu men hannde, الركن الرابع للإيمان. Amma adadu rusuli, ɗuuɗeral lilaaɓe, wal anbiya, ina e annabanko'en. Faqad zukira fil Qur'ani, en inni nder ɗum Qur'ana, annal anbiya, lallay annabanko'en, wa rusul, e lilaaɓe maɓɓe, la ya'lamuhum illa Allah, wala annduɗo ɓe say ceniiɗo. Ɗuuɗeral lilaaɓe na annduɗo ɓe say ceniiɗo. Qala Allahu ta'ala, Allah laamiiɗo wi, walaqad, haqiqa, arsalna rusulan, min lili lilaaɓe, min qablika, yeeso maaɗa, minhum, ya annabi Muhammad, minhum, daga nder maɓɓe, man qasasna alayka, e woodi ɓe min dokkuma hibaru maɓɓe, a anndi ɓe, inni innde maɓɓe. Wa minhum, daga nder maɓɓe, man lam naqsus alayka, e woodi ɓe min dokkama hibaru maɓɓe sey nyande jaango. Balaga adadul anbiya'i, ɗuuɗeral annabanko'en, allazina warada zikruhum fil Qur'anil Karim, ɓe inɗe maɓɓe ngari nder Qur'ana mawɗum, 25 nabiyan, ɓe kewti annabanko'en 25. Wa hum Adam, daga nder maɓɓe woodi annabi Adam, wa Idrisa, e annabi Idrisa, wa Nuhan, wa Hudan, wa Salihan, wa Ibrahima, wa Ludan, wa Ismaila, wa Ishaqa, wa Yaquba, wa Dawda. Ɓe fuu e nder lilaaɓe ɓe Allah laamiiɗo liloyi dow ummaatoore. Wa Suleymaanu, e woodi annabi Suleymaanu, wa Ayyuba, wa Yusufa, wa Musa, wa Haruna, wa Zakariya, ɓe fuu e nder lilaaɓe. Wa Yahya, e annabi Yahya, wa Isa, wa Iliyasa, e annabi Iliyasa, wa Liyasa'a, e bi'aaɗo Yasa'a, wa Yunusa, e annabi Yunusa, wa Shu'aibu, e annabi Shu'aibu mo en turoyi dow ettooɓe. Wa Zal Kifil, e mo en inni e wi Zal Kifil, wa akhiruhum Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maɓɓirɗo maɓɓe kanko woni annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa qala azza wa jalla: "Fasbir, ngaɗa munyal ya an annabi, kama sabara ulul azami, bano marɓe mangu munyi, mina rusuli, nder lilaaɓe. In huɗiɓe, in faɗɗiɓe, in wari woɓɓe ɓe munyi, to amma munya." Wa ja'a, wari, fi tafsiri, nder fassara Qur'ana, anna ulul azami, lallay lilaaɓe mawɓe, hum Nuhu wa Ibrahima wa Musa wa Isa, ɓe fuu ɓe nder ulul azam, wa Muhammad salawatullahi alayhim ajma'in. Ɓe fuu do'a ceniiɗo sabbita to maɓɓe. To Allah jaɓi en daroto ɗo, sey to Allah miɗo yaari en jaango. Allah windana en mbarjaari, Allah reenana en moodiɓɓe meɗen, Allah reena en en fuu. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akwai abubuwa, tambayoyi da ina ganin ba za a iya karanta su ba saboda lokaci ya riga ya ƙure ko? Wai masa babu. To wannan atamfofi ne guda biyu daga Hajiya Hadiza Adamu Gimba, Dogarawa Zaria, ce a baiwa marayu kuma a yi addu'a ladan Allah ya kai ga iyayenta. Saboda haka atamfofin suna nan a cikin can ba. Sai kuma kuɗi naira 10,000 daga Ruhogi Nigeria Limited.
Wannan su kuma suka ce a baiwa ƙungiyar marayun anguwan sarki. Saboda haka Malam Umar Usama, ₦10,000 gashi nan an miƙa muku na ƙungiyar marayun anguwan sarki. Su kuma a sa addu'a, Allah ya musu albarka. Muna roƙon Allah Maɗaukin Sarki, wa'yanda duk suke buƙatan wata addu'a, Allah ya biya musu buƙatunsu. Wa'yanda ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya. Musamman shi malam yana fama da mura idan kuka lura, muna roƙon Allah Maɗaukin Sarki ya ba shi lafiya. Wa'yanda ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya. Wa'yanda suka mutu, Allah ya gafarta musu. Wannan azumi da muke ciki, muna roƙon Allah Maɗaukin Sarki ya karɓi azumin da muka yi da wanda za mu yi, Allah ya yanta mu daga cikin wuta. Muna roƙon Allah Maɗaukin Sarki, wannan ƙasa tamu Allah ya zauna da ita lafiya. Masifa da bala'i da ake ciki da yunwa da talauci, Allah ya raba mu da su. Allah ya kawo alkhairi. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.
الحمد لله.